Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan shirin naku mai taken Ni da Iyalina, a tare da bakon shirin namu na dindindin, Dr. Nura Abdullahi daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. Mun kasance muna tattaunawa da dakta akan shimfiɗu na musamman akan tarbiyya ta musulunci. Mun zo gabar da malam yake mana bayani akan ci Alkur'ani mai girma shine babbar gaba ko babbar rijiya ko babban guri da za mu samu tarbiyya ta musulunci. Malam ya mana bayanai da dama. Waɗanda suka ji shirin a baya sun ji malam ya yi bayanin cewa Alkur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ayoyi da dama waɗanda suke da alaƙa da tarbiyya. Ya mana bayanin ayoyin da suka yi magana, suka yi umarni kai tsaye ga masu yin tarbiyya, ayoyin da suka yi bayani akan matakan da ɗan adam yake bi wajen girma, ayoyin da suke bayani akan siffar da Allah madaukakin sarki ya siffanta mutum. To Allah shiga ta malam, muna cikin bayani lokaci ya datse muka shi hutu rabu lokaci.
Na'am.
Ka kasance kana mana bayani akan Alkur'ani mai girma ya siffanta yara da cewa kyauta ne. To na yi tambaya cewa menene fa'idar ni a matsayina na uba na san cewa wannan ɗan kyauta aka bani shi, me alakarsa da tarbiyya?
Ya wato shi alaƙar wannan da tarbiyya, ka san cewa ya'ya kyauta ne a gare ka kuma kyauta daga mahaliccinka.
Na'am.
Saboda wato za ka ɗauke su da mahimmanci. Shi aikin tarbiyya, ai duk maganar da muke cewa aikin tarbiyya na mutane suna wasare da shi, ba sa ba shi mahimmanci.
Eh, ba
To ka gani, idan mutum bai ba abu mahimmanci ba, ai baya ganin kimarsa ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To ka gani, to ta wannan ɓangaren mutum zai tashi tsaye ya zamana ya mai da hankali akan abin da shafi tarbiyya nan da kuma yi.
Gaskiya ne.
Yawa abu na biyu kuma shine ba zai riƙa tsangwamar wasu daga cikin 'ya'yan da Allah ya bashi ba, wanda wannan tsangwamar tushi ne babba na rushewar tarbiyyar yara. Ka gani, misali idan mutum ya tsangwami 'ya'yan wata daga cikin matansa, ko kuma wani yaro yana da 'yan nakasa, ko kuma yaro yana da bashi da ƙoƙari, ko kuma wannan mace ne, wannan miji ne, ko kyan halitta.
To gaskiya ne. Yana ɗan rashin kyan halitta
Ka gani, duk wannan idan yana ganin kyauta ce Allah ya bashi, to ba zai damu ba, duk zai karɓa hannu biyu, tunda wanda ya bashi ɗin nan ɗaya ne, ba wani cancanza yake yi ba.
Gaskiya ne.
To wannan zai sa ya dage ya kimanta wannan.
Da zai gane ma cewa rashin wulaƙanta wannan kyautar kamar Allah ya wa wulakanci kenan.
Yawwa, kamar Allah ya wulakanci, kuma ba zai riƙa wato cewa da Allah kyautarsa baya so ba. Za a ga wasu lokutan idan Allah ya ba mutum haihuwa, har sai ya rinka damuwa, ya rinka ganin cewa Allah ya ɗora masa abin da ba zai iya ba, wanda wannan shi yake jan wasu sai a ta ƙoƙarin wai sai an yi tsarin iyali ko an tsayar da haihuwa. Duk da cewa akwai bayanai da yawa da malamai suka game da tsarin iyali da makamantansu, ba shi muke magana akai ba, amma bai kamata a ce ƙin haihuwa da ƙin 'ya'ya shine babban abin da zai jagoranci mutum wajen waya tsara haihuwa ko ya tsara iyali ba. Wata baiwa Allah
Gaskiya ne.
game da irin wannan, tana da 'ya'ya guda shida. Ta matsa, ta matsa, ta matsa cewa ita so take ta tsayar da haihuwa, ta tsayar da haihuwa, ba kuma gaira ba dalili. Ita ba tsufa ta ba, kuma ita ba wata wahala take ta zo a gani ba a wajen haihuwa, tunda dai haihuwa ba a ci ba a wahala ba.
Gaskiya ne.
Ana ta yi mata yawo da hankali, shi kansa likitan baya so a yi mata aikin da shauransu. Allah da ikonsa, a satin da aka tsayar za a yi mata aikin, wani sababi ya zo, wallahi gaba ɗaya yaran suka rasu lokaci ɗaya. Sai ɗaya ne ya ragu daga cikin yaran, shi kuma a lokacin yana jariri ne ma, baya tare da raguwar yaran.
Inna lillahi. Duka suka mutu.
Duka suka mutu. To a gani yanzu wannan inda a ce an tsayar da haihuwar ta samu kanta a cikin wannan yanayi, da me za ta ce kenan?
Kaga Allah da hikima.
Kuma akwai irin matsaloli irin nasu hatsari.
Gaskiya ni ma na san wanda ya irin wannan, amma shi ba kai ga ciya yana da ya ji a tsaye da haihuwar wani ba. Shi already an ma riga an tsayar. Kuma mutumin likita ne.
Mhm. Mm.
Yana da tsarin yaransa, irin baya son yara su yi yawa waɗannan, yayi tsarin haihuwa, yana da 'ya'ya kamar guda uku nake jin ko huɗu. Su ma gaba ɗaya ma a lokaci da Allah ya jarabe su suka mutu a lokaci ɗaya ta hatsarin mota.
Mm. To.
Gaba ɗayan suka mutu.
Allahu akbar. Mm.
Amma shi a lokacin ma already an jima ma da tsaye da haihuwar, yaran sun ma girma sun tasa, wani na firamare ta ƙarshe ƙarshe, wani ya shiga sakandire, ina jin babban su ma ya shiga jami'a.
To kaga. To. To ka gani.
Amma kuma da Allah ya tashi, sai bayan sun gama girma an gama tsaye da haihuwar, wanda ina jin matan ma da ba tsaye da haihuwa ba mai shekarun ta ma sun kai ta daina haihuwa din, sai kuma yan gaba ɗaya suka mutu a take lokaci ɗaya, kuma a guri ɗaya suka mutu gaba ɗayan su.
Mm. Mm. To ka gani. Allahu akbar. To saboda haka nan kyautar Allah ce, ya kamata ka yadda da girmama da Allah ya maka.
So hakan yana faruwa gaskiya da yawa.
Akwai wanda bai ba su 'ya'yan ba.
Gaskiya ne sosai.
To idan ka da cewa kyauta ce Allah ya baka, to za ka alkinta ta, ka kula da ita, duk wasu abubuwa da za su inganta wannan kaga kayi. Wannan shine alakarsa da wato ainihin a tarbiyya.
Gaskiya ne.
Abu ne mai kima, abu ne mai daraja, abu ne mai mutunci. Ya kake yi da kuɗinka masu tarin yawa idan kana da su?
Ɓoyewa kake yi, ko ka kai banki, ko ka ɓoye a wani guri, wata maɓoya ta musamman, kana kafa kafa da su kada kai banzatar da su.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai ka banzatar da 'ya'yanka da iyalinka. Ka gani, akwai wani bawan Allah da aka ce ya zo gida ma bai gane 'ya'yansa ba.
To baya kula da su baya.
Bai gane 'ya'yansa ba. Wasu ma bai san su ba. Na ga maka kuma duk bayanin da nake gaya maka anan labari, wato kisoshi ne na kai tsaye wanda suke ba zancen watakila abu ka zai faru, duk sai abin da ya faru za mu faɗa anan, dan muna so mu alakanta abin mu ne da rayuwar yara, rayuwar mu da iyalin mu ta kai tsaye ta yau da gobe.
To saboda yawan su ne Wanda sun faru, an san wanda
Shi ba ma'aikaci ne, ba zama yake a gida ba, kuma 'ya'yansa, matansa huɗu, 'ya'ya sun kai wajen 40, wasu an musu aure, wasu manya, wasu ƙanana. Wata ran ya dawo lokacin da bai saba dawowa ba, ya zo ya tarar da yara a ƙofar gida ana ta wasa, ana ta tsalle-tsalle, kowanne rukuni da irin wasan da suke yi. To mutum ne mafaɗaci, ya bi su da faɗa, ya wurtume su, ya ce kowa tafi gidan ubansa. Duk suka ɗunguma. Aka je wani abun dariya, suka ɗunguma suka yi gidansa.
Bai san ya Sai ka shafi
Sai ce kowa tafi gidan ubansa, ya ce.
Ya ɗauka ya makota ne.
Yi wallahi malam, kamar drama fa, da gaske nake gaya maka maganan nan. Sai kanin sai ya ce Alhaji adin na gidan ne. Kanin shi mai ya ce Alhaji adin na gidan ne.
Inna lillahi.
Ko mu zo mu je banza yi, kun zo kun bata mutane ƙofar gida kuna ta wasan.
Inna
To yanzu wannan tsakani da Allah ya koyar da wannan kyauta ce Allah ya bashi har da zai mata irin wannan.
Ni ma na ji wani labari mai kama da wannan. Shi ma wani mutum ya zo gidan shi haka gurin yaran shi, duk da dai shi wannan yaro ne ƙarami, bai girma sosai ba, amma dai yana hannun dan aikin gidan. Sai uban ya ƙoƙari irin ya karɓe shi ɗin nan. Kawai yaro sai fashe da kuka, irin wani ajanabi ya zo ya ƙwace shi ɗin nan, ya ta kuka, ya ta Bai sani ba, amma yana koma hannun wannan abu da sai fara sheka irin ya da gida ɗin nan.
Wani wanda yake bai sani ba.
To kaga irin wannan ai ba daɗi gaskiya.
To bai kamata ba irin haka.
Duk wani shagali da zai shagaltar da kai, ya kamata a ce gaskiya kana da lokacin iyalanka ko kaɗan ne.
Yawa, ƙwarai kuwa. To wannan shine alakarsa da kyauta din. Da fatan bayanin
Na gane mana wannan bayanin ya fito sosai cewa wato mahaifa su san wannan zai ƙara sa musu ƙaimi wajen riƙe ita wannan kyautar da kuma duk a yanda ta zo ba za a raina ta ba, za a saya ba ta kulawa da ta dace da ita.
Kwarai kuwa.
To wannan lalle yana da alaƙa da ilimin tarbiyyar sosai. To ban sani malam akwai wata siffar da Allah ya faɗa?
Ko wata siffa kuma.
To shikenan, mu ƙara jin ta sannan mu shiga.
Kuma 'ya'ya, wato daga cikin siffar da Allah ya ambace su ita a cikin Alƙur'ani shine akwai amfani. 'Ya'ya suna amfanar mutum, suna amfanar iyayensu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum Naf'a ko?
Nafa'a.
Kuma Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kaga aba'ukum, tsakanin iyayenku da 'ya'yanku ba ku san wanda zai fi amfana ku ba, shi 'ya'yan suna yin amfani.
Gaskiya ne.
Kuma yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar tashin kiyama 'ya'ya da kuɗi ba su yi amfani ba. Kenan akwai lokacin da suke amfani a duniya, sun yi amfani. To amma akwai lokacin da ba su yi amfani ba, shine a lahira, ga wasu daga cikin nau'i na iyaye, kamar da zamu zo mu gani.
Yau shi ma zan ci ai shi ma lahiran da amfani. Za su yi amfani tunda ayar mata ita kanta ayar amma malaman luga ai nau'in istisna din illa man atallaha ɗin nan.
Akwai aya take mana magana.
Yawa, shi ma istisna kala biyu ne, ko munqati ko muttasil.
Lakin
In ka ɗauke shi in ka ɗauke shi a matsayin munqati, muttasil kai, to zai zama cewa za su yi amfani ga wanda ya atallaha bi qalbin salim. Ba su amfani sai ga wanda ya zo
Lakin yanfa'una man atallaha bi qalbin salim. To ka gani?
To in ya zo da wannan ma'ana shi ma zai ɗauka. Kuma na san dai ban karanta ba dai, amma na san malaman tafsiri ba za su gaza yin yana da kyau a bincika gani.
To ka gani? Kwarai ko akwai wannan ma'ana, kuma akwai ayat take ɗaukar wannan. Kuma gashi wallazina amanu wa taba'atum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum.
Yawa, tunda akwai ayoyin da suke nuna haka
Kaga za a riskar musu da iyalinsu, kaga ai sun amfane sun kenan ko?
So yawa Shine tunda akwai ayoyin ya kamata ya zama ba cin karo tsakanin wannan ayar da wancan.
Kwarai, babu cin karo.
Ba cin karo.
Ka gani, akwai amfani.
Akwai amfani.
Wani tanadi kai na yadda ɗanka zai amfane ka a lahira kafin duniya? A lahira kafin duniya. Idan ka mutu ɗanka zai maka addu'a? Shin a irin tarbiyyar da ka ba 'ya'yanka, kana ganin 'ya'yan nan naka in ka mutu za su yi maka addu'a? Kana ganin za su iya ɗaukan dukiyarka su gina maka waƙafi? Kana ganin za su iya kiyaye zumuncinka? Kai ka tambayi kanka da kanka.
Gaskiya ne.
Idan ba haka bane, to sai ka ɗau mataki daga yanzu na ganin yadda hakan za ta faru. Kana son ku shiga aljanna tare? Ko kana son a baran-baran a ranar tashin kiyama? Allah ya kiyaye mu. Ka gani?
Gaskiya ne.
Abul Walid al-Baji a cikin wani littafinsa sunansa An-Nasihatul Waladiyya, za mu yi bayani akan wannan littafin da kyau, littafi ne mai kyau sosai da ya rubuta wa 'ya'yansa a matsayin wasiya. To a ciki yake cewa ku sani cewa ba wanda ya fi ni son ku, kuma mu a tarihin gidanmu ba mu san wani mutumin banza ba a iya saninmu, don haka kada a fara daga kanku.
In dai kuna so da yadda Allah makoman mu a ranar tashin kiyama ta zama ɗaya, iyayenku inda suke kuma a nan kuke.
Gaskiya.
Amma idan ba haka ba, in ba ku yi aiki irin na iyayenku ba, to ku sani cewa gidansu daban, gidanku daban.
Inna lillahi.
Haka dai bayanai masu kyau da za mu zo mu tattauna akan su insha Allah.
Masu shiga jiki.
To don haka nan 'ya'ya suna amfani, kuma a zamanin rayuwa irin ta yau, to ko duk wanda bai ɗau matakin 'ya'yansa su yi masa amfani ba, to ko za su cutar da shi yawanci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka nan sai mu kula da wannan, mu koya yaran mu addini da tarbiyya ta gari, mu ba su ilimi mai nagarta. Yanzu ilimi shine babban wato tushen da zai sa 'ya'yanka su amfane ka, su amfane ka da ka yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
In ma so kake su riƙe ka ta ɓangaren rayuwa, su riƙe maka iyali, duk wannan abin zai yi insha Allah ta'ala idan ka kula da wannan.
Gaskiya ne. Kuma gaskiya wannan siffar ginshiki ce babba a cikin harkar tarbiyya.
Eh,
Dan da yawa kusan koma dai za a ce kowa duk mai tarbiyyantar da 'ya'ya yana sa ran su masa amfani din.
su masa amfani.
To ka Qur'ani ma ya faɗa cewa lallai suna da amfani.
Suna da amfani.
So in kana son su maka amfani, irin amfanin da kake so su maka, irin tarbiyyar da ya kamata ka musu kenan.
Yawwa, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai ka amfane sai su amfane ka.
Gaskiya ne. Sai su amfane ka. Gaskiya ne.
Eh, haka ne. To ka gani?
Lallai sifofin malam duk suna da ma'ana sosai.
Eh, suna da ma'ana ƙwarai da gaske gaske.
Allah sa dai masu kallon da sauraron mu su haddace su. Zan so dai malam ya ƙara maimaita mana su a dunkule ko in ba zo ƙarshen su sai a sake maimaita su.
Eh, amin amin. To idan muka kai ƙarshen su, saura guda biyu ko uku a gurguje, ko da ke ba su kaɗai ba ne, amma idan muka kai a gurguje sai mu kuma maimaita su.
Eh, yawwa to. Eh, yawwa.
Kuma zan so a ce irin wannan shirin ni da iyalina da kuma da yawa daga cikin shirye-shiryenmu a cikin wannan gidan talabijin mai albarka a rinka kallo tare da kai da iyalin.
Eh. Na'am. Da iyali ɗin. Eh.
Ina ma a ce yanzu lokacin da mutum yake kallon shirin nan ya tattaro kan iyalin nasa da ita mahaifiyar da 'ya'yan duk su zauna su kalla. In an faɗi wani abu na kuskure ba matsala ba ne.
Amma
Dama mutum bai kamata ya bayyana a gaban iyalinsa a matsayin wani ma'asumi, a matsayin wani annabi, a matsayin wanda baya kuskure ba. Ce to alhamdulillah akwai wani shiri da aka fara ni da iyalina za mu riƙa kallonsa gaba ɗaya tare don mu ƙara inganta abin da muke yi daidai, abin da muke yi kuskure kuma sai mu ƙoƙari mu gyara. Don haka duk lokacin da muka wannan shi aka ga wannan shirin, na ba da izini duk abin da aka gani na ba daidai ba, to insha Allah ta'ala zuwa minti 10 ko 15 bayan shirin a zauna a tattauna, ko an faɗa ba komai, ba bulala ba komai.
Duk abin da ne wanda aka faɗa a shirin cewa wannan ba daidai ba ne. Amma wannan ba ganin wani tonon silili za a juna.
Ai baka gani ba idan ko asibiti aka kai mutum sai an caje shi an tabbatar ga abin da yake damunsa kuma a bashi magani dan ya warke.
Eh.
Na haka ba wani tonon silili, jin daɗi ne kuma a yi wasa da dariya da iyali, ba yara su ce ai babanku ba irin ba haka kake yi ba.
Gaskiya.
Ce a to insha Allah daga yau na ji zan gyara. Kai kanka ka ji rayuwar cikin daɗi. Amma an ɓata maka rai a waje, an ɓata maka rai a hanya, an zo ka zo gida kuma ka ɓata ran kanka.
Gaskiya ne.
Ina za ka samu ɗan relief, ka samu ɗan nishaɗi.
Gaskiya ne. To Allah sa wanda za su iya su ɗabbaka, wanda kuma ba su iya ba Allah sa da su wata dabarar da su ɗin za su ji shirin su ɗin su ji.
Allah ba su ikon ɗabbaƙawa. Ai dole sai an ɗabbaka irin waɗannan abubuwan za a samu gyaran.
A wanda ya ga kila ba zai iya haɗa 'ya'yansa su zauna su mai tonon silili ba, kar ya ce dan wannan ba zai kalli shirin ba, shi ma sai ya kalle shi da wata ɗariƙar da zai amfana.
Ai ba wani guje-guje. Kuma akwai wani abun mamaki. Akwai kuma wani abun mamaki. Akwai wani abun mamaki, Dakta.
To malam, eh.
Za ka ga da yawa iyaye a shirye suke su irin wannan zaman ko su irin wannan tattaunawar ko su irin wannan rayuwar da 'ya'yan wasu. Za ka ga malamin makaranta yana karantar da yara sun fi 200 ko 300.
Haka ne, gaskiya ne.
Aji nawa yake karantarwa?
Gaskiya ne.
Zai saka musu fuska, za a yi wasa, za a yi dariya.
Fuska zai wasa da su. Eh.
Kai abun mamaki ma ɗan kasuwa ko ma'aikaci.
Eh.
Yanzu idan ɗan kasuwa ya san za ka yi masa ciniki na miliyan 10 misali, ko kuma ma 1,000, don kada 'yan ƙananan 'yan kasuwa su ce ba mu sa su a lissafi ba.
Eh. Eh.
Za a ga wai a matsayinka na kwastoma an kawo maka fiya wuta, an kawo maka ruwa, an ce ka zauna. Kuma da wahala ka ga ana faɗa da kai, lallaɓa ka ake ko ka faɗi wata magana ka jefar da ita saboda kai kwastoma ne.
Za a ɗauke ta a matsayin wasa ne.
Ballantana a ce mutum ya zo ka maka kwangila da za ka samu miliyoyin kuɗi. Duk abin da ya maka za ka yi haƙuri saboda shi kwastoma ne. Ga ka da kwastomomi a gida.
‘Ya'yanka.
Eh, manyan kwastomominka.
Gaskiya ne.
Kuma in kai ɗin ma Allah zai baka lada.
Ai malam ba wannan ba ma. Ai malam ba wannan ma, ni har ta ɓangaren yara ma. Da yawa mutane za ka ga inda 'ya'yan wasu ne ya iya saki jiki wasa da su.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In ya fito waje ya ga 'ya'yan abokinsa, kaga zai ji kunyar a gaban abokinsa ya turɓune wa yaran. Za ga ya saki jiki yana musu wasa ko da bai iya wasa da yara ba.
Ƙwarai, ai ba su alewa.
Amma shi a gida ba zai wa nasa ba.
Ba zai wannan ba.
So kenan kaga ashe abun da gangan yake kenan zai iya wasa da yara ɗin.
Ƙwarai kuwa, zai iya gyara. Eh.
Kawai dai yara ne ba su da ƙimar a ransa yanda zai ba su lokaci musu wasa ɗin.
To ya kamata a kula da wannan.
Kuma yanzu wannan abin da ka faɗa na cewa kyauta ce daga Allah ɗazu, kaga inda mutum zai riƙa tuno wannan a ransa, can kana so ka faranta fa abokinka ne, kai wa 'ya'yansa wasa.
Yawwa.
To nan baka so ka yi abin da Allah zai ji daɗi ya ji cewa ka girmama kyautarsa?
Aha. Ya yarda da kai.
To ka gani.
Lallai abubuwan da duka waɗannan, wato sifofin da malam ka faɗa ne, mutum ya tattara su ya sa su a idan gaban sa yake kallon su, tun Allah da za su taimaka wajen haskaka masa hanya, wajen su ƙara gyara masa tunaninsa wajen ya kamata ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa.
Haka ne.
Allah ya samu dace.
To a gurguje saboda lokaci, a daga cikin sifofin da Allah subhanahu wataala sifanta 'ya'ya da su, musamman wato 'ya'ya mata, akwai son ado da kuma rashin iya bayani, musamman a wajen husuma.
Malam, menene sifa ta
Allah subhanahu wataala ya ce: awa man yunasha'u fil hilyati huwa fil khisami ghairu mubin.
Gaskiya ne.
Ka gani, fa'idar mutum ya san wannan shine a tarbiyyar da za a ba mace daban da wacce za a ba ɗa namiji.
Wato abinda malaman tarbiyya suke ce alfuruqul fardiyya.
Alfuruqul fardiyya.
Bambanci tsakanin ɗaiɗaikun waɗanda kake tarbiyyanta.
Yawa, alfuruqul fardiyya. Yawa, don haka nan bai kamata yarinya a ce tarbiyyarta ta saba ba ta saba ta namiji ba. Ya zamana an mata abin da ya dace irin nata na mata a ɗakinta.
Gaskiya ne.
Ko da ke mu ba mu da wannan wayewa, amma menene a ce an yi wa yarinya ɗan fenti a gida, a irin wanda ya dace ɗakin 'yan mata a gida, ko irin 'yar jakan makaranta, ko uniform, ko kayan sawa.
Gaskiya ne.
Duka kaga in ka kula, makarantunmu da yawa ba sa kula da cewa ga wani kaya irin na mata, kalar mata a wajen uniform. Sai ga an yi wa mata baƙin kaya a matsayin uniform, an yi musu, an yi wa kuma maza haka, irin kayan maza da mata da iri ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma haka nan wajen kayan wasa, duk wannan hilya ce. Kuma za a iya kashe yadda za a kashe wa yaro yarinya kuɗi a abinci, kashe mata a kayan kwalliya.
Gaskiya ne.
Wannan yana da alaƙa da yadda za a ga da yawa wasu matan mu ana kuka da su cewa ba su iya kwalliya ba, ba sa kwalliya, suna zama da ƙazanta a gidan miji.
To.
Saboda ai tun suna yara ba mu kula da wannan siffar da Allah ya gaya mana cewa ita mace tana son kwalliya ba.
Ba nuna musu cewa Gaskiya ne.
Sai a koya mata tun tana yarinya ɗin ta iya kwalliya sosai ta abubuwa.
Wato kaga dai nan duk wani ayata dunkule duk wani decoration da ake ƙoƙarin koyewa gurin turawa ga tana a cikin nan gurin.
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa.
Da haka addinin musulunci ba bai koya mana ta kashfa ko ina ba.
Kaga
Akwai gunda aka ce ai kwalliya, wani dan kwalliya ne, wani ba dan kwalliya ba ne, kowa ba shakin sa.
eh, ƙwarai kwa. Yawwa. To ka gani? To kaga wannan hilya ce ya shafi mata.
Masha Allah.
Sannan kuma rashin iya bayani. Kaga wannan yana da alaƙa. Yawanci idan muka kalli ayan za mu iya kallon saƙo na kai tsaye, sannan kuma mu faɗaɗa fahimtar mu. Ma'ana misali, kaga ai yawanci yara ana yawan kawo ƙara a gida, ana yawan rigima.
Eh.
To kaga kai ne babban alƙali, uwa ko uba su ne yawanci suke shari'a a gida.
Na'am.
To kaga mace ita ba ta iya bayani yadda ya kamata wajen husuma.
Musamman lokacin husuma kamar yadda Qur'ani ya faɗa.
To ka gani kenan yana da kyau a kula da wannan wajen hukunci. To wani lokacin zaka samu maza biyu ɗin ma wani ya fi wani iya bayani.
Gaskiya ne.
To muhimmi dai wajen wato manajin na yara ɗin da yadda za a gudanar da su da gudanar da rayuwarsu. To wannan dai yana da muhimmanci.
Eh, a kula da irin.
Kuma kaga wannan yana da tasiri wajen aiwa yaro wani abu da zai kasa zama, zai kasa fita daga ransa. Lokacin da yaro zai ji an yi hukunci an zalunce shi ko an masa ba daidai ba, to fa ƙarshen ta wannan zai bari a ransa, kuma sai ka ga ya masa tasiri a rayuwarsa wajen alaƙarsa da 'ya'yan da kuma alaƙarsa da ragowar.
Gaskiya ne. Musamman su 'ya'ya mata da kai bayani. Kaga in ka lura mu a irin al'ummar mu ta Hausa, ai waɗanda suka fi guduwa su bar gida yawanci mata ne.
Yawwa.
Musamman a da za ka ji bini bini yarinya ta gudu ta bar gidan iyayenta ta shiga karuwanci ko ta shiga duniya, saboda kila irin wani abin da ka faɗa, an zalunce ta kuma ita ba ta iya bayani ta kare kanta ba.
Eh, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Musamman mu ana yawan zargin 'ya'ya mata a ce kaganta munafuka, ta zazzara ido, ta ki kaza kaza kaza.
Ta yi kaza, ta yi kaza.
Ba ta iya bayani ba, miskiniya, an zalunce ta ko an mata wani abu ba daidai ba, sai a ɗauka cewa ai ba ta da gaskiya, shikenan zagi, cin mutunci.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarshe in abin ya dame ta ta kasa fitar da kanta, shikenan ba ta da abin da za ta yi sai da ta bar gidansu.
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya duk kuskuren iyaye ne kuma su suke jefa yara a cikin wannan.
Kuma wasu lokutan za ka gani a iyayen da saboda rashin kula, wanda ya yi daidai sai a yi masa azaba, wanda kuma ya kuskure sai a ba shi kyauta.
Allah ya sa mutane kowa ya gane. To. To kamar ya kenan malam?
Za mu zo wannan a wajen maganar thawab da iqab, sakayya ta alheri da kuma horo. Yanzu za ka ga wata
A ɗan ba da misali malam dan masu sauran sauraron su.
yanzu misali idan yarinya tana da kirki, tana da yawan yin aiki a gida, in aka sa ta shara ta yi, in an sa ta wanke-wanke ta yi, a sa ta duba girki ta yi, a sa ta gyaran ɗaki ta yi, waccan kuma ba ta yi.
Eh. Sai a mai da ita 'yar aiki.
In aka ce ta yi ba za ta yi ba. To a hankali a hankali sai ka ga duk wani aiki ɗin idan ya taso ita wannan ɗin za a sa.
Wannan ɗin za a ɗora wa.
Kaga kamar an hora ta kenan.
An azabtar da ita kenan.
Ita kuma wannan an ƙyale ta ba ta aikin, an saka mata da alheri bisa mummunan aikin da ta yi. To da yawa yawa yara suna jin ana musu ba daidai ba irin wannan, cewa to in haka ne shi ma bari ya fara rashin kirkin, tunda dai rashin kirkin yana ci.
An a ɗora mata wahala.
In yaro aka san
To malam, ya kamata iyaye su yi a wannan matakin? Aka gano cewa wance tana aiki wance ba ta yi, ko wane yana an aike shi yana zuwa yayi wane ba yayi, me ya kamata a yi?
A raba aiki, a raba aiki, kowane a raba masa aikinsa, sannan kuma wanda yake yi A saka masa da alheri.
To. A masa kyauta a siya masa wani abu haka.
Kamar misali a ce da sallah an sayo kowa takalmi ɗaya, a saya masa takalmi biyu saboda yana aiki.
Saboda yana aiki. Gaskiya ne. To wannan ba zai zama irin zalunci ba raba mukafa'a ce ba laifi a musulunci.
Ko kuma an ɗauka a wannan mukafa'a ce, sakayya ce. Ba laifi, ai sakayya ce. Wannan kuma a bar shi a gaya masa kuma me yasa aka yi wannan haka, me yasa aka yi wannan haka.
Amma dai kuma iyaye su kula ka a yi da nufin intiƙami.
A'a, dama sakayya kawai, sakayya dan a zaburar shi a sa ya ci gaba, shi kuma wannan a karfafe shi ya riƙa yi.
A yi da nufin wancan ma so ake a gyara shi ma.
Za ka iya ba ɗan certificate ma a ba shi, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuma in wancan ɗin ya gyara shi ma kuma a masa mukafa'a ɗin shi ma a mai kyauta ɗin.
Ai dama abin da ake so kenan. Za a iya ba ɗan certificate ma, ba ɗan certificate a ba shi cewa yana yawa, eh, ƙwarai kuwa.
Don wasu to a rubuce. A masa ilaji mai kamar na hoto haka a sa shi a ciki ya sa a ɗaki.
Ka san yara ba sa wato wannan, ba sa raina sakayya.
A sosai.
Ko da yanzu karatu ka ce maka Fatiha ka sa a wayarka, in aka bugu maka waya karatunsa za a ji, ba don kuma ba saboda yana mai da hankali akan karatu a gida.
Akan karatu.
To wannan zaka ga shi kadai zai sa raguwar su himma akan wannan.
Gaskiya ne. A sosai sosai.
Kaga wannan ba zai yi wani ci kuɗi ko wannan.
Gaskiya yana ci abin da na lura tarbiyyar makarantun Saudiya. Gaskiya suna da wannan ƙoƙarin. Da mu muna zaune da yaran mu.
To.
Za ga da wahala a sati yaro dai mai ƙoƙari bai zo maka da wata hadiya, wata kyauta ya ci an bashi a makaranta ba.
Saboda ya yi wani abu.
Suna saboda ya ƙoƙari, suna kula da wannan kuma yana sa suna competition su yaran a junansu.
To ka gani? Eh.
Kullum in aka ba wancan kyauta to wannan zai ji shi ma to sai yayi wani abu da za a bashi kyauta.
Yawwa, to alhamdulillah.
To ni dai gaskiya na yawan samun wannan a gurin yara na suna competition sosai.
To alhamdulillah. To ya yi kyau.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Allah ƙara ilimi mai amfani.
To Allah ya taimaka. Amin amin malam.
Eh, to sufa ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe za mu faɗa a gurguje shine a wato birgewa da kuma birgewa zaman kanta take, amma da yake aya ɗaya suka zo zan haɗa su tare, ko kuma wani dalili da zai sa wato mutum ya samu wata masifa a rayuwarsa kamar azaba, ‘ya'yansa zama kamar azaba ne a gare shi.
Eh. To. To. Eh. To. Ban gane ba misali kamar ya kenan.
Ka gani? Yanzu misali Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada ‘ya'yansu da dukiyoyinsu su riƙa birge ka.
To.
Kaga kenan ‘ya'ya ana iya birgewa da su, ko ana iya birgewa da su.
Eh. Eh.
Kuma felan idan yaro, idan uba ya tana ya yi tarbiyyar ‘ya'yansa yadda ya kamata, ai za su burge shi, su burge kowa ma.
Gaskiya ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da su, zina, yawwa.
Kusan kamar abin da ka faɗa zina ɗin da abin nan eh.
To ka gani sai Allah yake cewa kada su burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan munafikai da ƴaƴan kafirai kada su burge shi. Sai ya ce me? Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Zai azabtar da su ne a rayuwar wato duniya. Ka gani kenan?
Ma'ana zai musu azabtar da su 'ya'yan kenan da wannan.
Yawwa, da su ‘ya'yan su zama dalilin azabtuwa. Kenan idan mutum yana shiryawa addini kutun gwila, yana cutar da addinin Allah, yana cutar da bayan Allah, to za ka ga ‘ya'yansa sukan zama wato sababin azabtuwarsa a duniya.
Na'am.
Wanda kuma ka duba ka gani da yawa daga cikin mutanen da suke cutar da addini, suke cutar da al'umma, suke da mugun nufi ga al'umma, ka duba ka ga rayuwar 'ya'yansu ya take kasancewa, ya kuma suke game da 'ya'yan nasu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To za ka gani akwai azabtarwa sosai da cutatarwa da kuma
Kaga wannan ayar ma kusan jan hankali ce ga mu ma kenan da muke rayuwa a yanzu.
eh, ƙwarai kuwa.
Ba duk mutumin da ka gani mai 'ya'ya mai wadata zai burge ka ba in dai ba tarbiyya ta musulunci a gidan shi.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
So ba mamaki kai kana ganin sa mai wadata da kuma 'ya'ya da yawa kila shi kuma azaba ne yana azabtuwa da 'ya'yan.
Eh, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Suna damun shi.
To ka gani wannan ma sifa ce da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a Qur'ani.
Gaskiya ne. To yanzu kamar shi mutumin da muke so ya fa'idanta da wannan shirin, me wannan zai mai tasiri a wajen tarbiyyar 'ya'yan shi?
Mm, mm.
Sanin wannan me zai taimaka masa wajen inganta tarbiyyar yaransa?
To ka gani dai na farko za mu gane cewar wato su 'ya'ya bayan kasancewar su abubuwa ne na ban al'ajabi, to amma wato in dai ya zamana sun zama wani masdar, wato wani tushe ko wani sababi na azabtuwa a rayuwar duniya, to zai zamana ba wasu abubuwa ne da za a yi alfahari da su ba, ko wasu abubuwa ne da za a ga wato za a ga ƙimarsu zan ce, ko kuma za su burge.
Na'am.
Ka gane nufi na?
Eh, ma'ana in dai baka yi musu tarbiyyar da za su zama ni'ima a gare ka ba, to sababi ne na azabtuwa ma kenan.
Aha. Sababi ne na azabtuwa.
Da haka ba za ka iya burge mutane da su ba, za ka iya burge sauran musulmi da su ba.
Wannan kenan kamar aha. Yauwa, don haka wannan kenan wani abu ne kamar ƙaimi ne ake wa mutum cewa kada ya cutar da addini, kada ya cutar da al'umma.
Eh.
Wannan shi zai sa 'ya'yansa su zama kamar hanya ta jin daɗinsa. Ma'ana idan kana cikin damuwa da takura da bala'i a rayuwa, musamman ta ɓangaren 'ya'yanka, to ka binkici aikinka da kake yi. Ƙarshenta daga cin abin da kake akwai wannan wanda na cutarwa ne ga al'umma, na cutarwa ne ga addini, sai su ma 'ya'yanka su zama sakayya ce Allah ya yi maka na wannan cutarwa da za su yi maka.
Ga al'umma. To. To. Wato malam, ina son dai mutane su fahimci abin da kyau. Na fahimce ka kamar kana so ka ce Qur'ani ya nuna mana wannan. Kar mutum ya ɗauka tarbiyyar nan duka aikin ka ne, kai zaka ɗora yaran ka musu tarbiyyar da ke so kaɗai. Ban a'a, ban da wannan akwai wasu ayyuka da kai ne kake yin su, amma tasirinsu akan 'ya'yanka zai ƙare.
Akwai ayyuka, ƙwarai kuwa. Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Ma'ana duk yadda kai wa 'ya'yanka tarbiyya, amma an kana cutar da al'umma kuma, to Allah yana iya sa wannan cutar da kake al'umma, sai Allah ya saka al'umma kan 'ya'yanka, ya mai da 'ya'yanka gurɓatattu duk da ka wahala wajen tarbiyyantar da su, su ko zai maka azaba dan Allah ya saka al'umma kai kuma cutar da kake musu.
Yana iya tasiri, ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa. Ai akwai wani daga cikin malaman salaf, ko Talq bin Ali ne, na manta, yake cewa, ko Abdullahi bin Mubarak, wallahi na manta, cewa ni ina gane tasirin saban da na yi a gurin iyalina da kuma dabbata. Idan na saba Allah, nakan ga canji game da iyalina da dabbata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an yubsata lahu fi umrihi wa yunsa lahu fi ajli falyasil rahimahu. Wanda yake so ya samu ƙarin dukiya, ya samu tsawon rai, ya sada zumuncinsa.
Zumunci.
Kuma ya ce dawo mardakum bis sadaqa, ku wato ku yi wa ya wato marasa lafiya kuma magani ta hanyar sadaka. Kenan kaga duk waɗannan ayyuka ne waɗanda suke suna yin tasiri akan rayuwar mutum Da iyalinsa.
iyalin mutum.
Yanzu misali, mutum yana da mara lafiya, ya yi ta magani ba a samu waraka ba. Daga cikin maganin da ya kamata ya tunanin yi shine ya ba da sadaka ga wani mabukaci.
Da nufin Allah.
So haka nan wannan mugun nufi ma da wannan mugayen aikin da gaba da ma'aiki da cin zarafin ma'aiki da cin zarafin sahabbansa da cin zarafin iyalansa da matayensa, to wannan zai iya zama sababi na masifa game da 'ya'yan mutum, ya zama sun zama, maimakon su zama jin daɗi da ado a gare shi, zama wani abu na azabtuwa a tare da shi.
Iyalan mutum. Oh, masha Allah, lalle abin ya fito sosai sosai. To malam, sifofin nan suna da yawa, kuma wancan halkan ma dai su suka cinye mana halkar. Yanzu ma na ga suna nema kuma su cinye halkar don lokacin shirin namu ya kawo jiki.
Ina ganin gwara mu takaita akan wannan da muka faɗa. Insha Allah shiri na gaba kuma sai mu shiga wani abin, tunda dama dai kamar da na faɗa nan a dunkule za mu faɗa. Allah da wala Allah mu samu dama a cikin wannan shirin ko wani shiri daban kuma a ɗau kowanne dalla dalla, a faɗaɗa bayani sosai da kuma yadda iyaye ko kuma magidanta.
A yi bayani Yanzu ko a gurguje malam, ba da dogon bayani ba, akwai rago sifofin ko ɗaya biyu ne a sunan su kawai za mu iya faɗa ko sun kammala gaba ɗaya?
To gaskiya suna cikin rukuni ne mai zaman kansa.
Waɗanda
Ina ganin gwada mu bari insha Allah ta'ala in akwai ragowar minti ɗaya.
Su siffofin da ke faɗa, siffofin da aka kira yara da su a Qur'ani, akwai raguwa ko sunayen su ne ko ya faɗa mana, dan na ji da daɗi gaskiya siffofin.
Eh to, saboda dai kamar na faɗa lokacin, gwara mu maimaito da a gurguje don wanda ba su ji ba a shirinmu na da ya gabata.
Ok, sunayen Yawwa, to a gurguje, siffa ta ɗaya ka ce fitina.
Kaga mun ce dai akwai fitina, akwai wato fitina ce, Jarabawa ce, akwai ado, zina, Akwai mata, jin daɗi ne, Da akwai da muka faɗa, akwai hiba, kyauta ne, Akwai adawa daga wasu daga ciki.
Ma'ana jarabawa ce su. Yawwa, 'ya'ya za ka yi ado da su. Jin daɗi ne. Kyauta ne. Yawwa, in aka yi kuskure tarbiyyar su kila suna iya zama abokan gaba.
Ba dukkaninsu ba, ana iya samun iya zama adawa. Akwai amfani, suna iya amfanar mutum, kuma amfanar mutum duniya da lahira.
Yawwa, duk wanda kyautata tarbiyyar su zai amfana da su a duniya da lahira.
Sannan kuma akwai maganar ado da muka yi magana. Sannan kuma akwai maganar rashin iya bayani, musamman game da mata wa'annan.
Cewa mata an tarbiyyace su akan ado da rashin iya bayani.
Yawa, yawa, ana ma'ana wannan yana daga cikin halayensu, sai a kula da wannan musamman ɓangaren fardiya wajen tarbiyya. Sannan kuma muka faɗi cewa a mugun aikin mutum game da addini da al'umma yana iya tasiri akan 'ya'yansa, wanda duk waɗannan sufofin da muka faɗa da waɗanda za mu faɗa a nan gaba a cikin rukunan da za mu faɗa guda biyu da suka rage mana, suna nuna cewa mutum an wayan masa da kai kan wannan halittun da suke tare da shi da kuma wannan amana take hannunsa. Akwai sufofi kamar za a ce musu, za a ce ijabiya ne, da zai ƙoƙari ya amfana da su wajen inganta tarbiyyar yaransa, da kuma waɗanda suke kamar salbiya ne, zai ƙoƙari ya ga yadda zai kauce musu dan dai insha Allah ta'ala ya sauke nauyin da yake kansa, kuma ya ji daɗin rayuwarsa, kuma ya amfana da su waɗannan 'ya'ya da Allah ya bashi da zuriya da Allah ya bashi.
Ma'ana yadda ka faɗa cewa siffofin nan da ka karanto mana wajen guda bakwai ko takwas, kala biyu ne. Akwai siffofi masu kyau wanda su ake ka kiyaye su tabbata, akwai siffofi marasa kyau wanda su ake ka yi ƙoƙari kada su faru, ka bi ta hanya mai kyau wajen kar wannan din ya faru. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. So Allah ya da a zagaye na gaba kenan zamu shiga rukunin ayoyi na gaba wanda kake faɗa cewa ayoyi ne da suke ba da labarin yanayin 'ya'ya da iyayensu ko a duniya ko a lahira, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani, wanda nan ma za mu so masu kallo da sauraro su ji wannan bayanan dan mutum ya ji Yaya makomar shi za ta kasance shi da 'ya'yansa, ko dai a duniya ko a lahira, in yi kuskure da tarbiyyar su ko kuma idan ya yi daidai akan tarbiyyar su, da kuma sauran rukunai insha Allah wanda za mu ji duk a zagaye na gaba. To malam, muna ma godiya a wannan gudunmawa da ka bayar ta wannan shiri, da fatan insha Allah zagaye na gaba ma za a sake amsa kokombar mu, a sake dawowa dan a karasa bayanan da suka rage. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shiri namu na yau na mai taken Ni da Iyalina.
To Allah ya
Kuma kada a manta, za a iya turo tambaya ko sako ko ƙarin bayani a wannan shiri ƙarƙashin lambar da muka faɗa, wadda kuma kuke kallanta a yanzu haka akan akwatin gidan talabijin ɗinku, wato ita ce 08084666218, 08084666218. Idan ba a Najeriya ba ne, mutum zai iya ƙara, dole sai mutum ya ƙara da wato mabuɗin ƙasa da ƙasa, code number kenan. Sai ka ƙara mabuɗin ƙasa da ƙasa, code number, wato 00234 ko 00234, sannan ka ƙara da 8084666218. Da fatan za a ci gaba da turo mana saƙonni a cikin wannan shiri mai taken Ni da Iyalina, ko kuma ta sauran kafafen sadarwarmu, wato ta imel ɗinmu da yake bayyana ainihin a ƙasan akwatin gidan talabijin ɗinmu, gurin da muke rubuta labarai a kullum, ko kuma ta hanyar lambar WhatsApp da sauran dai hanyoyin da ake iya turo mana da saƙonni. Da wannan nake muku godiya a lokacin ku da kuka bayar na sauraron wannan shiri, da kuma shi bakon shirin namu Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero, da kuma dukkanin abokan aiki na da suka taimaka min wajen gudanar da wannan shiri har ya fito tsaf kamar yadda ku gan shi, da kuma sauraro da ku ba da lokacin ku wajen sauraron wannan shiri, nake cewa mu sadu da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.